Us with His love and His
Idris Abdallah Bako ke lale marhabin da sake saduwa da ku a cikin shirin Tanmiyatul Umma ko ci gaban al'umma. Shiri ne da ƙungiyar Aiko da a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Mustapha Ibrahim take ɗaukar nauyin kamuku domin ilmantar da al'ummarmu ga duk al'amuran addininmu da zamantakewarmu. Muna gayyato malamai, masana da ƙwararru akan al'amura daban-daban. Haka kuma muke karanta littattafai da za su taimaka wajen ci gaban addininmu. Kuna sauraron mu kai tsaye a tashar Marhaba mita 99.3 zangon FM da ke lamba 4 Star Avenue a Kukumlimli. Haka kuma mazauna Kumashi su ma suke sauraron mu kai tsaye a kan tashar Alpha mita 104.9 zangon FM. A cikin gida muna tare da Malam Muhammad Hamis Khalil na sashen da'awa na ƙungiyar Icodes. Kuma kamar yadda aka saba, tare za mu tafiyar da shirin. Malam Hamis, salamu alaikum. To jama'a, kafin mu shiga cikin shirinmu, muna sanar da ku cewa yanzu wannan shiri, wato na Tanmiyatul Umma ko ci gaban al'umma, yana kan dandalin YouTube a yanar gizo. Domin haka duk wanda ya rasa ko kuma bai samu sauraron shirinmu kai tsaye ba, in ya lalube, wato ya lalube mu akan YouTube, wato kashe gari kenan, idan an yi shiri yau, kashe gari insha Allahu zai samu ya ji duk abin da ya wakana a cikin wannan shirin insha Allah. Haka kuma muna nan ɗorawa ko kuma muna zuba, wato uploading ɗin duk shirye-shiryenmu na baya gaba ɗaya da suka tun da aka fara wannan shiri. Muna ƙoƙari muna ɗorawa insha Allahu. Nan da lokaci kaɗan za mu ɗora duka. Idan mutum yana so ya waiwaye shirye-shiryenmu na baya, shi ma idan ya lalube mu akan YouTube, insha Allahu zai ji waɗannan shirye-shirye duka. Muna sa topic da malaman da muka gayyata, ko kuma idan littafi ne, littafin da muka karanta, sannan kuma da date ɗin da aka yi wannan shiri, insha Allah ya samu. Domin haka sai ku waiwaye mu a dandalin YouTube, za ku ji wato wannan shiri insha Allahu, wato Tanmiyatul Umma, ci gaban al'umma. Da ka hau kan YouTube kawai ka lalumi Tanmiyatul Umma ko kuma ka sa ci gaban al'umma, za ka ga wannan shiri, kuma ka nemi wanda kake buƙata gaba ɗaya, sai ka samu ka ji insha Allah. To jama'a, shirinmu na yau za mu ci gaba da ga inda muka tsaya karatun littafinmu mai suna An Introduction to Islamic Law of Inheritance, wato gabatarwa zuwa ga shari'ar gado a musulunci, wanda Sheikh Mustapha Ibrahim ya rubuta. Amma kafin nan, idan mun dawo, Sheikh zai amsa tambayoyinku na shirinmu na baya.
Shi sha'anin gado abu ne mai
Us, and He knows what's deep in our hearts. So when you lose your way, to Allah you should turn. 'Cause as He promised, He will always be there. He brings us out from the darkness into the light. Subhanallah, capable of everything we should never feel.
To jama'a, za mu shiga tambayoyinmu kai tsaye. Tambaya ta farko ta fito wajen Muhammad Jankure daga Zangule. Ya ce bayan an raba gadon mamaci, sai wani daga baya ya, wato daga wata ƙasa can, sai ya fito ya ce wai shi ɗan mamacin ne. Da aka yi bincike sai aka ga lalle kuwa ɗansa ne, ya tabbata cewa ɗansa ne. Kuma an riga an raba wannan gado, to yaya za a yi da shi?
Shi sha'anin gado abu ne mai ƙarfi kwarai-kwarai, mai muhimmanci. Idan ka shi aka to kafin a raba gado a tabbatar an yi duk binciken da ya kamata a yi sannan a raba. Amma shi da kamar ba a yi ba, ko an yi amma ba samu cikakken bayani ba. Shi yanzu kuma uban ya ta cewa yana ɗa wani wuri ko ta faɗi ba. In ya ta faɗi, to da ya kamata lokacin da za a yi rabon nan a sa ya cikin gado, in an tabbata yana raye a raba na shi ajiye. In kuma bai faɗi ba, ko kuma hali bai sa ya faɗi ba, amma dukkan bincike ya tabbatar kaman ɗansa ne, ya aure uwarsa aka haife shi, an tabbatar da wannan. To ya za a yi a nan? In ma duk gado da aka raba a koma da su, in dai abin na kusa ba taɓa shi ba, a Komo da shi a sake rabawa don shi ma ya samu nashi. In kuma babu shi, an riga an raba, to abin za a yi shi ne kason da kowa ya samu nan shi a cire kaɗan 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 wurin kowa, kowa ya kawo na sama gama idan daidai na 'ya'yan na shi masan ɗagare shi, shi a bashi. Amma in ba abin duka ya riga ya tafi kuma ba yanda za a yi, ba same su ba abin to wannan shi kenan ya hasara jawabi kenan.
To idan an riga an raba kuma babu abin, wane ne wannan ɗa sai dai ya yi haƙuri da abin da aka riga aka yi. Sai tambaya ta gaba daga Alƙasim daga Kumashi. Ya ce mutum ne ya rasu ya bar yara maza uku, mata huɗu. Su mazan nan uwarsu ɗaya, matan kuma wato matan kuma su ma uwarsu ɗaya. Sai wani malami ya raba musu gado, sai da zai raba gadon sai ya raba shi daidai wa daida, wurin matan suka samu daidai da abin da mazan suka samu. Yadda ya ba mazan haka ya ba matan. Shi ne yake tambaya, shin hakan da malamin nan ya yi daidai?
Shi rabon gado wurin 'ya'ya da ubansu ba la'akari da cewa wanga 'ya'yanta maza uku ne, wanga kuma mata uku ne. A'a, 'ya'ya duka ana su matsayin 'ya'ya, duka 'ya'ya ne. Shi abin da ke ciki ne, maza za ba su kashi biyu wanda za ba mata. Ba cewa kuma domin wanga ke 'ya'yan guda uku ne mata, wanga guda uku ne yasa don a adalci a duka dara. Shari'a yadda ya ce da zakar hasan Hussein, ko da ku 10 ne mata zalla, wanga ko ku biyar, wanga su 20 ne, haka za a raba shi. Mata su rabi, na da guda, mace da rabi namiji. Amma yadda ya shi daidai ba daidai ba ne wannan ko alama, wanda ya saba da koyarwar addinin musulunci. In mai na kusa ne a yi sauri sauri a komo da shi a yi shi yadda musulunci ce a yi.
Tambaya ta gaba daga Aliyu Haruna, ya ce mutum ne ya rasu ya bar mata da 'ya'ya, wato mata uku, 'ya'yansa mata uku, mahaifansa sai ya zamana mahaifansa kuma ba musulmai ba ne, amma yana da wa ko kuma yaya namiji ɗaya wanda yake yana sallah. Wato ya rasu ya bar mata ɗaya da 'ya'ya mata uku, mahaifansa man shi da baban shi ba musulmai ba ne, amma yana da yaya namiji wanda yake shi musulmi ne. Ya ce shin gadonsa na yaran ne kaɗai ko dai wannan wan nasa yana da gado a ciki?
A nan ga kaga mata ne ba ta nata sumuninta, ya'ya kuma su kuma suna nasu sosani tun da suka su uku amma sosani. To da a lokacin nan abin da ya sauran nan na shi je wurin iyayensa, shi arba wasu kashi biyu, je wurin namiji kashi ɗaya, je wurin matan. Amma tun da ba su sallah, ba wani da ke sallah, shi dan uwan sannan shaƙiƙin sannan shi kwai sauran shi asibci yi biki wannan arziki da ya saura. Sannan kuma don addini ya harba su ba su komai.
Mahaifansa saboda ba masallata ba ne, su ba su da komai. Kason da ya kamata a ba su shi a ba wannan yayan nasa namiji, in ya so sai ya shi zai ɗauki ragowan wanda ya rage bayan an ba matarsa da 'ya'yansa mata uku. Sai tambaya ta gaba daga Kande Jamila 441, ta ce mace ce da Allah ya wa mahaifiyarta rasuwa, sai tana wato bayan Allah ya ma mahaifiyarta rasuwa sai ya zamana tana ɓoye kayan mahaifiyar kafin a raba gado. Sai wata ta fito ta ce ta baiwa mamace, wato ta baiwa wanda ta rasu ajiyan kaya. Aka zo aka duba kaya dai ya zamana wato tana ɓoyewa ne kamar tana sacewa. Alhakin kayan nan yana hannun waye tunda yake yar ce ta sace? Yana hannun umman ne da ta rasu ko dai hannun yar?
A ita mai rasuwa ne ai la ta zuwa wata ukura. Shi ai ita wadda ta rasu ai bata yi komai ai ita ajiye abu amma ta ba ta ajiye amana. Wanda ke da laifi ita ce ita wani yariyan da ta kwashe dukiyar da aka ajiye. Sata ne, wanga bai da alaƙa batun gado, wanga sata ne ta yi. Wannan ya sata kuma dole a kama shi a yi hukunci ɓarawo. Idan an ga kayan ai binciken kayan aka kayan na hannunta, ta kayan kawai a raba. In ba sama kayan ba kuma tun tashin kiyama ta biya.
Muhammadu daga Akurun Kumashi shine mai tambaya. Ya ce bayan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, an raba gadonsa, kuma 'ya'ya nawa ne suka gaje shi?
Shi sha'anin annabawa nal anbiya laruras ma taraknahu lil muslimin. Annabi ya ce mu annabawa larura ba gadon mu, duk abin da muka bari Ya zama gadon musulmai. Wato wani shi ya kawo ma tsakanin Sayyidina Abubakar da na Fatima aka samu ɗan tangarɗa. Lokacin da manzon ya rasu, shi na Fatima ta je wurin Sayyidina Abubakar lokacin da zama halifa, ta nemi haƙƙinta na manzon Allah. Shi annabi ce, ai ni kuraji annabi ya faɗi ya ce na ma'asharal anbiya la nuras wa ma tarakna lil muslimin, ce mu fa annabawa ba gadon mu, duk abin da muka bari na jama'a ne. Shi yasa annabi ba wanda ci gado annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta yan su ma don ta kai bari Fatima ta kuma ba ta ci gado shi ba. To inda ma yana nan ne, inda ana gado annabawa ne, da na Fatima na ba ta nisu da da saura, amma ba ta da gado don annabi ya ce su ba gadon su.
Ibrahim daga Industrial Area ya yi tambaya ya ce wai wani attajiri ne ya rasu yana da yara biyar, kuma ya ba yaran nan ilimi sosai sosai, suna da ilimin addini. Sai suka ce su da kansu za su raba wannan gado, ba su son wani ya raba musu domin suna da ilimi. Sai suka baiwa babban su damar ya raba musu wannan gado, kuma suka amince da rabon da wannan babban nasu ya yi. Shin hakan ya dace yadda suka yi?
Shari'a ne bai ce dole ne ku kawo daga gado ba. In dai ku yaran kun san mutum gado kuma kowa ya dace za ku yi adalci, sai ku yi. Tun da kuce ku malumma ne, babban kuma an tabbata kuma ya san batun gado, kuma kun amince mishi yi, kun amince mishi yi ya raba, ba laifi, ba abin da ya hana. To waɗansu suna kuma to ya kamata a kawo kuma outsider wanda yake bai cin wanda cin gado ya shaida ko ya raba. Amma shari'a dai bai dalle shi lalle lalle. Abin shari'a yake so shi ka kawo wanda ya san batun gado shi ya raba. To da shi ya sani sai yan ku sun dace to ce ba a ka san ba adalci ba nan daban. In suka ce ya sani amma ba su yarda ba domin kai rashin gaskiya ciki, wannan na dole kawo wani, amma sun amince shikenan, shi ya raba gado, shi su raba gado, ba shi da an kawo wani ba.
Na'am. Gadon Fusiga na Fadama shine mai tambaya ta gaba, ya ce shi ne yana da mata uku, kuma ɗan arzikin da yake da shi kaɗan da yake da shi sai ya ce zai raba musu. Sai ya bari akan cewa amma da zai raba kuma sai ya zamana bai raba musu daidai ba. Ya yi la'akari ne da irin yadda yake zaune da waɗannan mata, wanda yake zaune da ita yana jin daɗinta, tana mai abin da yake so, sai ya bata tafi ya fi na wata matar, wato bai raba shi daidai yadda ya kamata ba. Ya ce to shin wannan rabon da ya yi daidai?
Shi na farko dai sha'anin gado, mutum ba ka raba gado shi ka mutu. Gado ba a raba shi an mutu. Domin abin da sa ba shi an mutu, kai ba ka da ranka ba, ya kuma masu da ransu ba. Don ka baban mutu baba bai da kuma ka mutu ko su da ka mutuwa ko ka su mutuwa. Shi yasa wasu su ce gado ba a raba shi ka mutu, ban tabbata ka mutu. Ko da ɗan kama ne yau, ɗan ka ya mutu bayan wa ɗan ka mutu, waɗannan bai da gado. Shi yasa wannan gado bai yi ba. Ɗaya kenan, ba shi ma bai yi. So beginning ma mistake ne. Na biyu kuma ka ce kaman ka faddala wata kan wata. To abin da tun beginning ma mistake. Shi kuma gado kuma ba cewa kaman don wanga na faddala wanga, don wanga ta mini kirki, wanga ta mini Musa, na ba gado, an ba ci gado, an ba wanga na fi na wanga. Shi ma gado wannan kuma bai yi ba. Yasa ba gado kamin ka mutu. Kuma in za a raba kuma ba wani kuma ya fi na wani. Kowa daidai ne, inda matsayin guda kowa daidai za a raba shi. Shi kuma wannan kyauta ne, kyauta ka kyauta saboda dalilai. Duk farko manzon Allah dai wani Bashir ya kira manzon sallama ya zo ya shaida kyautar da ya ma yaransa. Manzon Allah ya zo shi ya tambaye shi, ya ce, a abin da ka ba kowa haka nan? Shi ce a shi manzon ce fa'adilu baina auladikum fa tashhaduni bizuri. Ya ce ku yi adalci tsakanin 'ya'yanku, kar ku kira ni shaida abin da yake ba gaskiya ciki, ba yi daidai ba. To a nan hadisin na nuna kuma in da ka kyauta ma yaranka ko matanka ko wani abu, to ka yi shi inda ya kamata. Amma malama sun tabbatar kuma idan akwai wata matanka ko wani ɗanka da ke maka kirki, kana jin daɗin shi domin ka encourage shi, ya sa himma ciki, ko yana sun karatu ne kuma sun ilimi ne, ko yana ƙwarai, ka iya kima wani kyauta domin abin da yake ne ƙara ci gaba ciki. Da sauran yaran kuma ka jawo hankalinsu, su ma su yi taimako, su yi himma cikin wannan abin. Wannan ja'iz, wannan musulunci ya tabbatar da shi. Amma kawai dai ka ɗauki wani abu ka ba wani kan wani, wannan manzo Allah ya ce la tashhaduni ala kowane shaida abin da yake bai adalci kai ba. Allahu a'lam.
To.
To jama'a, amsoshin tambayoyin ku kenan daga bakin Sheikh Mustapha Ibrahim, marubucin littafin da muke karantawa, wato mai suna Gabatarwa Zuwa ga Shari'ar Gado a Musulunci, kuma wato shine shugaban ƙungiyar ICODES da ke ɗaukar nauyin wannan shirin. Allah ya saka da alkhairi, ya sa mun ji kuma za mu yi aiki da abin da ya faɗa. Idan mun dawo za mu shiga cikin karatunmu na yau.
Allahu Akbar, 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 Allahu Akbar. If you ask me about love and what I know about it, my answer will be it's everything about Allah.
To jama'a, shirinmu na baya mun tsaya a tambaya ta 10, kuma za mu tashi a tambaya ta 11 wadda cikin littafin kenan. Tambaya ta 11 cikin littafin na cewa, shin za a iya warewa jinjirin da yake cikin ciki wanda yake ba a haifa ba gado? Idan haka ne, yaya za a yi? Sai amsar wannan tambaya kamar yadda take a cikin littafin, ya ce shari'ar gado ba ta halarta a warewa jinjirin da yake cikin ciki gado ba sai an haife shi, sannan a bashi wannan kaso nasa. Misali, idan mutum ya rasu ya bar matarsa da ciki, mafi yawancin malamai suna da ra'ayin cewa a ajiye duk dukiyar mijin har sai in ta haihu, sannan haihuwarta zai sa a gane ko jinjirin ya zo da rai ko kuma a mace ya zo, domin idan ya zo a mace ne ba shi da gado. Hadisi na cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا استهل المولود ورث.
Ya ce an karɓo daga Abu Huraira cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan jinjiri ya yi kuka yana da gado. Abu Dawud ne ya ruwaito wannan hadisin. Wannan hadisin na nuna mana cewa kukan jinjirin nan shine alamar an haife shi a raye kenan. Haka kuma ana jiran haihuwarta ne sannan a raba gado domin a gane ko mace za a haifa ko namiji, da kuma sanin yawan ainihin yaran da za ta haifa, ko tagwaye ne ko 'yan uku ne da dai sauransu. Wasu malaman kuma suna da ra'ayin cewa a ajiye kason jinjirin da yake cikin ciki sai a raba wa sauran magada kasonsu. Suka ce amma abin da za a ajiye wannan jinjirin shine kason ɗa namiji za a ajiye mai. Idan bayan an raba ko kuma bayan ta haihu sai ta haifi mace, sai a raba wa sauran magada rabin abin da aka ba wannan macen. Marubucin littafin ya ce ya fi amincewa da ra'ayi na farko, domin za a iya haifan yara biyu ko uku, domin haka gara a jira har sai ta haihu sannan a raba gado. Sai tambaya ta 12. Tambaya ta ce kafin mahaifinmu ya rabu ya gaya min kuma ya rubuta a cikin wasiyarsa cewa domin a tabbatar da haɗin kai a cikin iyalinsa kada su raba gadonsu, su bar shi suna amfani da shi. Tun da ya rasu, ‘yan uwa tun wato tun lokacin da ya rasu, ‘yan uwana magada suna ta matsa mini cewa kada mu zartar da wannan wasiyar nasa, wato suna so a raba gado. Shine yake tambaya ce na rikice yanzu yaya zan yi? Sai amsar wannan tambaya ta ce na gode da wannan tambaya mai muhimmanci, domin kuwa hakan yana faruwa ga iyalai da dama, wanda hakan ya jawo fitina ga wasu ire-iren waɗannan iyalan. Abin da ya kamata mu sani shine lallai mun san muhimmancin wasiya da zartar da ita a musulunci, amma ba a zartar da wasiya idan ta saba da shari'ar musulunci. Kamar yadda muka sani, wasiya dai ita ce 'yancin mutum ya ba da wani kaso na dukiyarsa ga wani ko gungun wasu da yake ba magada ba ne, kuma ya zama na mamacin ya yi haka ne a yayin da yake a raye, kuma a zartar da ita bayan rasuwarsa. A musulunci wasiya tana da iyaka. Misali, mutum ba zai yi wasiya a baiwa wani duk dukiyarsa ba, Abin da aka amince ya bayar a cikin dukiyarsa shine kashi 1 bisa 3 kaɗai, wato sulusi kenan. Kada ya fi haka. Hadisi na cewa
عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: جاءني رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني في حجة الوداع من وجع اشتد بي، فقلت: يا رسول الله، إني قد بلغ بي من الوجع ما ترى، وأنا ذو مال ولا يرثني إلا ابنة لي، أفأتصدق بثلثي مالي؟ فقال: لا. قلت: فالشطر يا رسول الله؟ فقال: لا. قلت: فالثلث يا رسول الله؟ قال: الثلث والثلث كثير أو كبير، إنك إن تذر ورثتك أغنياء خير من أن تذرهم عالة يتكففون الناس.
An ruwaito daga Sa'ad ɗan Abi Waqas wanda ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarce ni a lokacin hajin bankwana, ina cikin tsananin rashin lafiya. Sai na ce, ya manzan Allah, ba ni da lafiya, wani shawara za ka bani? Ina da arziki kuma ina da ‘ya ɗaya kawai, wato ‘ya ɗaya kawai da za ta gaje ni. Shin zan iya ba da kashi 2 bisa 3 na dukiyata ga sadaka? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Sai na ce, to rabi fa? Sai ya ce a'a. Sai na ce, to kashi 1 bisa 3 fa? Sai ya ce kashi 1 bisa 3. Kashi 1 bisa 3 yana da yawa. In ka bar wa magadanka dukiya ya fi ka bar su talakawa su zame nauyi ga mutane. Littafin ya ce daga wannan hadisin yawancin malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a'a ba, duk da cewa ya ce 1 bisa 3 yana da yawa. Domin haka yana nufin iyakacin abin da mutum zai yi wasiya kenan daga dukiyarsa, kada ya wuce kashi 1 bisa 3 na dukiyarsa. Ina kira da mu yi la'akari da wasiya irin ta yammacin duniya, wato Turawa kenan. Wannan tsarin wasiyar tasu Musulunci bai amince da ita ba. A irinta suna iya yin wasiya domin amfanin wanda yake da gado ma, sukan yi domin amfanin dabba ma, duka bai dace ba. Hadisi na cewa
روى أبو أمامة قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه، فلا وصية لوارث. رواه سعيد.
Ce an ruwaito daga Abu Umama wanda ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa Allah subhanahu wata'ala ya baiwa kowa haƙƙinsa, ba a yin wasicci ga magaji. Abu Dawud ya ruwaito, kuma Tirmizi ya ce hadisi ne sahihi. Hadisin na nuni da cewa Allah subhanahu wata'ala ya fi kowa ilimi, kuma shi ne ya baiwa masu gado kasonsu tare da la'akari da kusancin magaji da mamacin cikin adalci. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya riga ya san cewa idan an raba gado yadda ya kamata cikin adalci, zai kawo zaman lafiya da lumana tsakanin magada, zai daƙile tashin hankali da saɓani tsakaninsu. Haka kuma ba a yin wasici domin amfanin wani magaji. Misali, mahaifi ya yi wasiyar cewa ya bai wani ɗansa wani gida daga cikin gidajensa bayan ya mutu. Musulunci bai amince da haka ba. Amma idan sauran magada suka ce sun amince da abin da mahaifinsa ya rubuta, to ba laifi idan an zartar da hakan, amma sai da amincewar duk magada. A nan ga tambayar, idan kuka zartar da wasiyar mahaifinku cewa kada a raba gadon, to lallai kun saba wa hukuncin Allah subhanahu wata'ala da watsi da sunnar manzansa sallallahu alaihi wasallam, domin magada ba su amince ba. Wannan ya fi muni da saba wasiyar mahaifinku. Domin haka a taƙaice, ka amince a raba dukiyar mahaifinku ga magada, domin ka jajirce a kan cewa a bar dukiyar kada a raba kamar yadda mahaifinku ya ce, har wasu magada suka rasu ko kai shugaban iyali ka rasu, to mai binka a shekaru shine zai maye maka kenan, kuma haka zai yi ta tafiya har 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 ba iyaka. Bai dace ba sam. Ka bari a raba kamar yadda koyarwar Musulunci ya ce, sai ka yaye kanka daga zato da fitina. Ko kuma idan misali mahaifinku ya bar wani kamfani ne ko babban gida da ake haya, kuma yana wato wannan gida yana kawo kuɗi, In an ce za a raba irin wannan bai rabuwa, domin ba za a iya gutsutsurawa ba a baiwa kowa kaso, domin yawan magadan sun fi ƙarfin gidan ko kamfanin. Idan kuma aka sayar da kamfanin ko gidan aka raba, zai kawo rarrabuwa ga iyalan. Sai a yi wannan kamfanin kuɗi, a raba wa kowane ɗaya daga cikinsu magadan kasonsa, sai a ci gaba da aiki a kamfanin ko gidan a bayar haya. A ƙarshe duk amfanin da ake samu a kamfanin sai a raba magada daidai kason da ya dace da su kamar yadda gado ya bari. Idan wani ma ya rasu a cikinsu, sai a dinga baiwa magadansa wannan kaso, ana raba musu yadda ya dace. Idan aka yi hakan ba za a samu matsala ba insha Allah. Allah shi ne mafi sani. Sai tambaya ta 13. Tambaya ta ce, me ake nufi da hajib a shari'ar gado a musulunci? Sai amsa ta ce, hajib na nufin shamaki. A shari'ar gado tana nufin abin da yake sa a hana ko a rage yawan gadon wani ko wata da suka cancanci gado, a rage kasonsu kenan. Muna da hajib kashi biyu. Na ɗaya akwai hajib wasf. Wannan shine yanayin da yake sa a hana magaji gadonsa domin wasu dalilai kamar wato kisan ɗan uwa da gangan ko yin ridda, wato fita cikin musulunci. Waɗannan na hana mutum samun gado duk da cewa yana cikin jerin magadan wannan mamaci. Na biyu akwai hajib shaks. Wannan shine yanayin da yake sa mutum bai samun gado domin wani ɗan uwa na kusa yana raye. Littafin ya ce hajib shaks iri biyu ne. Akwai ɗaya, wato ɗaya daga ciki shine hajibul hirman. Wannan shine yanayin da ake hana magaji komai daga cikin gadon duk da cewa yana cikin magadan mamaci, domin wani magaji na kusa da mamacin yana raye. Misali, idan mahaifin mamaci yana da rai, to kakan mamacin ba shi da komai a cikin dukiyar mamaci, domin sabili da mahaifin ne mamacin ke domin wato sabili da mahaifin mamacin ne kakan ya so kusa da shi. Domin haka tunda yana raye kakan ba shi da komai. Amma da a ce baban ya rasu kafin mamacin, sai shi kakan ya amshi kason baban. Haka kuma kaka mafi kusa yana hana kaka na nesa samun gado. Wani misali kuma shine ɗan mamaci yana hana jikan mamaci da sauran 'yan uwa da ba a 'yan mamacin ba ne samun gado. Ɗan uwa shaƙiƙi, wato wanda yake uwa ɗaya uba ɗaya, yana hana ɗan uwa da suke uwa ɗaya kawai ko uba ɗaya kawai samun gado. Ma'ana shi ɗan uwa na kusan ya yi wa ɗan uwa na nesa shamakin samun gado. Sai na biyu akwai hajib nuksan. Wannan shine yanayin da magaji yake fita daga wata marhalar gado zuwa wata marhala domin wani ko wasu magada. A nan ana nufin cewa idan wasu magada suna nan zai sa kason wasu magadan ya ragu. Haka kuma da a ce babu waɗannan magadan, to kasonsu zai ƙaru. Misali, tsakanin mata da miji, in ɗaya rasu babu yara, kasonsu zai ƙaru. Haka kuma idan akwai yara zai ragu. Idan matar ce ta rasu, mijin yana da rabin dukiyarta idan babu yara. Amma idan da akwai kasonsa, wato amma to misali tsakanin mata da miji, in ɗaya rasu babu yara kasonsu zai ƙaru. Haka kuma idan akwai yara zai ragu. Idan matar ce ta rasu, mijin yana da rabin dukiyarta idan babu yara. Amma idan da akwai, kasonsa zai ragu zuwa kashi 1/4, wato rubu'i kenan. Idan kuma mijin ne ya rasu babu yara, matar tana da kashi 1/4. Amma idan akwai yara, kasonta zai ragu zuwa kashi 1/8, tumuni kenan. Ga wani misali kuma, idan ɗa ya rasu babu yara, to mahaifiyarsa tana da kashi 1/3, wato sulusi kenan na gado. Amma idan yana da yara, kasanta zai ragu zuwa kashi 1/6. Kafin mu kammala amsan wannan tambayar, littafin ya ce bari mu yi bayani a nan.
Akwai wasu magada da yake kasansu bai taɓa raguwa, wato domin hajibul hirman ko kuma hajib nuksan zai iya shafar su. Wato zan sake maimaitawa, ya ce akwai wasu magada da yake kasansu bai taɓa raguwa domin hajibul hirman, ko da yake hajib nuksan zai iya shafi waɗannan. Waɗannan magada su ne: na ɗaya ɗa, na biyu ‘ya, wato ɗiya mace kenan, na uku mahaifi, na huɗu mahaifiya, na biyar miji, na shida mata. Wato waɗannan babu yadda za a yi wani abu ya taɓa su a cikin gado. Sai tambaya ta 14. Tambayar ta ce, ‘yar uwar mahaifiyata, wato ƙanwarta ko kuma yayarta kenan, ta rasu ba ta da yara ko ɗaya ko kuma ba ta da ‘ya'ya ko ɗaya, kuma ta bar wasiya da ta rubuta, wato ta raba dukiyarta ga 'yan uwa baki ɗaya, amma ba ta bar wa mahaifiyarta ko wani abu daga dukiyar ba. Shin Musulunci ya amince da wannan rabon? Sai amsar ya ce, na gode da wannan tambaya mai sarƙaƙiya, sai dai baki yi bayani ko ‘yar uwar mahaifiyar taki da ta rasu tana da miji ko ba ta da shi ba, kuma baki gaya mana dangantakarta da waɗanda ta rabe wa dukiyar ba, wato yadda suke da ita, baki faɗa ba. Littafin ya ce idan ta bar miji, to za a ba shi gadon rabin dukiyarta. Idan kuma ta bar uwa da uba babu miji, to su za su gaji dukiyarta. Amma idan ba su raye a lokacin rasuwarta, to ‘yan uwanta shaƙiƙai maza da mata ne za su gaje ta. Wato a nan har da mahaifiyarki kenan, wato da dangin, har da dangin da Ƙur'ani bai ba su takamaiman kaso ba. Mu sani cewa rashin ‘ya'ya bai hana mamaci samun gado. Kuma muna ƙara nanatawa, Musulunci bai amincewa mutum ya yi wasiyar fiye da kashi 1/3 na dukiyarsa ko dukiyarta ba. Idan ko mamaci ya yi wasiyar fiye da hakan, to lallai ba za a zartar da hakan ba, sai kawai a ware kashi 1/3 a yi abin da ya ce, sauran kuma sai a baiwa magada. Littafin ya ce bari mu dawo ga tambayarki. Idan 'yar uwar mahaifiyarki ta yi wasiya domin amfanin waɗanda suke da gadonta ne, to wannan wasiyar ba za a zartar da ita ba. In ba ku manta ba, a baya mun jawo hadisi da ke cewa ba a yin wasiya domin amfanin magaji, domin Allah Subhanahu wata'ala ya raba kowa kasansa, kuma ba huruminmu ba ne na mu canja wannan kaso ko mu saba da hukuncin Allah Subhanahu wata'ala. Alƙur'ani na cewa:
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Ya ce bai kamata ga wani mumini ko wata mumina ba idan Allah da manzansa suka yi hukunci akan wani al'amari su zama suna da wani zaɓi game da al'amarinsu. Wanda kuwa ya saba wa Allah da manzansa, to haƙiƙa ya ɓata, bayyanannen ɓata. Suratul Ahzab aya ta 36. Wannan ayar na mana gargaɗi akan kada mu bijirewa hukuncin da Allah Subhanahu wata'ala da manzonsa sallallahu alaihi wasallam suka buƙace mu da cikawa. A gaskiya akwai wasu ababa da suke afkuwa a cikin al'ummar musulmai da yake lallai ba musulunci ba ne. Wasu suna faruwa ne sabili da rashin fahimtar koyarwar addini, wasu kuma da gangan ne. Mu yi ƙoƙari muna kamanta musulunci a harkokinmu, musamman ma ga al'amuran da suka danganci gado da wasiya. Yana al'adun Turawa na burge musulmanmu da dama, waɗanda su a ganinsu suna da 'yancin tafiyar da dukiyarsu yadda suka ga dama, wanda hakan ya saba wa koyarwar musulunci. Mu sani cewa musulunci ba addini ne da ya ta'allaka kawai da ibada da ruhaniya ba, amma ya ta'allaka ne hadda rayuwar ɗan adam gaba ɗayanta Da zamantakewar al'umma baki ɗaya. Domin haka, a taƙaice, yadda ta raba dukiyarta bai dace ba, tunda yake tana da magada. To sai a haɗa kan wato duk dukiyar nata waje ɗaya, waɗanda ta baiwa wani abu kuma da yake ba magada ba ne, sai a ware kashi 1/3 na dukiyarta sai a ba su. Sauran kuma sai a rabe waɗanda yake magada kamar yadda Musulunci ya tsara. A ƙarshe zan ƙara jaddadawa cewa idan mutum ba shi da 'ya'ya ko ba ta da 'ya'ya, wannan bai hana a ce babu magada. 'Yan uwa maza da 'yan uwa mata da 'yan uwan uba da 'yan uwan uwa da ma yaransu da sauransu duka suna da gado, ba sai lalle 'ya'yan mamaci ba. Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ne masani. Sai tambaya ta 15. Tambaya ta ce, sabili da ina son magance matsalolin da ake samu wajen rabon gado, sai na raba gadon dukiyata kafin in rasu. Shin Musulunci ya amince da hakan? Sai amsar wannan tambaya kamar yadda yake a cikin littafin ta ce, a'a, Musulunci bai baka iko raba wa magadanka dukiyarka a matsayin gado ba. Idan kai haka ka saba ɗaya daga cikin muhimman ƙa'idojin gado. Kamar yadda muka yi bayani, muka ce a baya a tambayar da aka amsa akan ƙa'idojin gado, cewa tilas ne a tabbatar da cewa wanda zai yi gado yana raye, bai riga wanda zai gada rasuwa ba. To idan ka rabe dukiyarka tun kana da rai, sai ya zama na ɗaya daga cikin ‘ya'yanka ya mutu, yaya kenan? Domin Allah kaɗai shi ne ya san gawan fari. Ga maganar cewa ana samun saɓani ko matsaloli bayan rabon gado, hakan na faruwa ne domin ba mu bin koyarwar Musulunci wanda yake cike da adalci. Idan duk musulmai za su kiyaye kansu da son rai su bi koyarwar Musulunci, to ba za mu samu matsaloli ba. Idan magada suka ga cewa an zalunce su a rabon gadonsu, sai su nemi wasu ƙwararrun malaman gado su sake duba yadda aka yi rabon gadon. Idan bai dace da yadda Musulunci ya hukunta ba, sai su gyara. Idan kuma ya dace, shi kenan sai a tabbatar da rabon farkon. Bai dace a kai ƙara kotu ba. Malamai masana gado ne kaɗai ya kamata su ji matsalolin irin wannan, ba kotun zamani ba. Irin waɗannan kotunan ba shari'ar Musulunci suke bi ba, domin haka suna ƙara jagula matsalar ne maimakon a gyara. A matsayinmu na musulmai, ya kamata mu yi la'akari da shari'ar Musulunci. Allah Subhanahu wa Ta'ala na cewa a cikin Alƙur'ani:
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Ya ce, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, ku bi Allah kuma ku bi manzon da kuma majibitan al'amuranku, wato shugabannin addininku kenan. Sannan idan kuka yi saɓani game da wani abu, ce sai ku mai da shi zuwa ga Allah, wato Ƙur'ani, da manzansa, wato lokacin da yake manzo yana da rai, ko kuma sunnarsa bayan rasuwarsa. Idan kun kasance kun ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, yin wancan shi ya fi alkhairi ya kuma fi kyakkyawar makoma. Suratun Nisa, aya ta 59. Wannan ayar na yi mana nuni da cewa a duk lokacin da aka samu saɓani a cikin al'ummar musulmi ga wani al'amari, kuma muna neman mafita, hanya mafi dacewa da ya kamata mu bi ita ce wato waiwayar Ƙur'ani domin mu ji abin da Allah ya ce akan wannan al'amarin. Idan aka samu mafita a cikin Ƙur'ani, to bai dace a yi watsi da wannan mafitar ba. Idan ba a samu mafita ƙarara a Ƙur'ani ba, sai a binciki hadisai ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, me ya ce ko ya aikata game da irin wannan lamari, ko kuma ya ga hakan ya faru bai ce komai ba, wanda hakan ke nuni da cewa ya amince da hakan kenan. Idan kuma ba a samu ba a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a waiwayi manyan malamanmu kamar su Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa ko Ibn Taimiyya da makamantansu. Bayan su kuma sai mu tambayi shugabanninmu na addini ko malamai Ko limamai ko kuma a tuntuɓi manya a wannan al'amura, wato a wannan al'ummar, domin a samu maslaha a kan lamarin. Maslaha ga tambayar ka ita ce, idan kana ganin yaranka ba za su yi wa juna adalci ba wajen gado, to za ka iya rubuta wasiyar cewa a tabbata an kawo wanda yake ya san hukuncin gado kuma zai raba kamar yadda Musulunci ya ce. Ba kowane malami za a kawo ya raba gado na ba. Kuma har ila yau, idan har rabon ya kai ga aje kotu ne, to kotun ya tabbatar da cewa an yi rabon yadda Musulunci ya gindaya, ba rabon kotun zamani ba. Littafin ya ce maslaha na biyu shine ka rabe dukiyarka ga yaranka kamar yadda shari'ar gado ya ce, wato baiwa kowa kasansa yadda yake a shari'ar gado. Amma da yake kana raye ne, domin gado ba a raba shi sai bayan mutum ya rasu, sai ka ba yaranka da sunan kyauta, ba gado ba. Kuma ka cika sharuɗɗan kyauta, wato kowa ya samu kasonsa kuma ya zamana ya shiga hannunsa, ba wai za a ce sai bayan ka mutu ba. Idan gida ne, rabon mutum ya koma ciki ya zauna, in mota ce ko kuɗi, duk ya zamana sun shiga hannun yaran kuma suna amfani da su. In kai hakan, sauƙi ya zo. To jama'a, a daidai wannan gaba za mu dasa aya a karatunmu na yau, wato tambaya ta 15. Insha Allahu, shirinmu na gaba mako mai zuwa za mu tashi daga tambaya ta 16 kamar yadda yake a cikin wannan littafi. Domin haka, a daidai wannan lokaci za mu buɗe layin waya ga masu sauraronmu domin su aiko da tambayoyinsu, in ya so mu miƙa ga Sheikh. Insha Allah a shirinmu na gaba za a ba da amsa. Ba da ɓata lokaci ba, lambobin Accra su ne, wato shine 0302264269, 0302264269. Wannan lambar za a kira, 'yan Accra za su kira. 'Yan Kumasi za su kira mu akan 0302230442. Zan maimaita, 0302230442. Salamu alaikum, muna da wani akan layi. Salamu alaikum.
Hello?
Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Sannun ku da kokari.
Sannu ka dai.
Ya hankuri, wannan shine Muhammadu Muftahu Cankure Babawo daga Zongole.
To, Malam Muhammadu Muftahu, bismillah.
Allah saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbi.
To, nawa tambaya ne, mutum ne ya rasu ya bar mata yara uku. Yara ukun kuma duka mata ne. To, amma su ba namiji tsakaninsu, su ukun duka mata ne. Gida ɗaya. Amma shi yayan mai rasuwan ya fi mai rasuwan arziki. To, da aka zo za a raba gado, shi aka ce za a dan cire wani kaso a ba shi kanin. Sai matan suka ce ba su yadda.
Za a ba yayan shi.
Eh, za a ba yayan shi. Sai suka ce wai ba su yadda. Su ya fi babansu arziki, kuma baban ya rasu, dan abin da baban ya bar musu kuma ba su da namiji tsakaninsu. Kuma wai za a zo a raba musu gado, kuma wai sai an cire wani kaso kaɗan kuma an ba shi wannan yayan. Sai sa su wannan bai shige musu duhu ba, suna neman bayani ga wurin malam.
To, shi kenan. Wa alaikum salam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Idris Abdullah.
An gaishe ka, wa ke magana kuma daga ina?
Nuruddin ne daga kasuwa.
Malam Nuruddin, bismillah.
Allah saka mu da ya ni na tambaya zuwa daga Sheikh shine, misali, mutum ne ya rasu ya bar yaya mata guda shida da namiji guda. Shin wannan yaran nan ya za a raba gadon su? An hada da wani a raba gadon su ko ba hada da kowa?
Kamar yaya?
Na fata kamar mutum ya bar yara mata guda shida.
Shida, eh.
Da namiji guda, da da namiji guda, da matan shi. Shin an hada da wani a raba gadon ko ya za a raba wannan gado?
Ban gane wani ba da kake nufi.
Nace ba kamar mutum ne ya bar yara
Na gane ma, na ji wannan bayani. Wani da ka ce za a hada da shi, kamar yaya?
Kamar misali an hada da wani dan
Na'am.
Kamar misali, kamar a ce akwai kanin babansu ko yayin babansu.
Ok, banda wa'innan da ka lissafa, in akwai wani daban ya samu gado a ciki ko babu? To shikenan, Sheikh ya ji insha Allah.
haka nake Tambaya.
Na'am, to.
Na gode muku.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, wa ke magana kuma daga ina? Dan rage rediyo.
Alhaji Saidu Santana ne.
Na'am, Alhaji Saidu Santana, bismillah.
Na'am, ni tambaya na ne, to farko dai Ubangijin Allah ya muku albarka. Shi mai sponsor wannan abu kuma Ubangijin Allah ya ba su dogon rai.
Amin ya rabbi. Amin.
Kuma ya ba su iko yi kullu yau.
Amin ya rabbi.
Ni na wa tambaya ne, ni ce da daki na. Daki na wanda nike da shi ya zama na nawa guda ne. Amma sai na yi aure biyu. Aure biyun da na yi nan kuma ni da su dukansu kuma mun haifu. Kuma abun ga nawa arziki abun da nake da shi ne shine daci gudan nan da nake ciki. Matan kuma na auri wanga mun haifu muka saki suna. Ni da wagga kuma muna nan kuma mun haifu yara kaman biyu, na wancan kuma mun haifu kaman yara guda biyu. Yanzu gadon su cikin wannan daki ya za a ya raba musu wannan abu?
To shi kenan. Ka ji bayani insha Allah. Na'am. Salamu alaikum. Kash, wannan layinsa ya kazi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, rage rediyo.
To malam, an wani lafiya?
Lafiya lau. Wa ke magana kuma daga ina?
Alkasim ne daga Kumasi.
Alkasim, ka rage rediyon, kana jin, muna jin ka daga, muna jin rediyon ka.
Ok, to. Na rage.
Na'am, bismillah.
To tambaya ne malam, wani malami ne ya yi hukunci gaban wani mutum ne da shi da ɗansa suna tafiya, sai hatsarin mota ya faru, sai dukansu suka rasu. To sai aka kasa gane wane ne gawan fari. Sai malamin ya yi hukunci kamar cewa tun da dai ana tsammani akan wato uba ya fara, uba ake gada kafin ɗa. Ka gane ko?
Sake maimaita wurin nan.
Na ce kaman
Na ji da daidai wurin uba ake gada ka ce ko me?
Eh, uba ake yawan gada kan misali a cikin gado kafin a ce na ɗa. Aha, an fi tsammanin cewa kaman uba ake gado. Ka gane ko? Amma to sai ya yi hukunci akan cewa to wannan tun da dai ba gane wane ne gawan fari ba, sai a ɗauki wannan gadon.
Sai a ɗauka cewa uban ne ya riga mutuwa.
Uban ne ya rasu, aha, sai a ce gadon yaron zai gaje shi, sai a ɗauki kamar dukiyan a miƙa wa iyalin yaron.
To.
Eh, to na ce hukuncin nan ya yi koko dai ba daidai ba ne?
To shi kenan, mun miƙa ma Sheikh insha Allah.
To madalla. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malumma, sannunku da fama.
Sannu ka dai, almajirai kenan.
Ubangiji Allah ya biya ku.
Amin ya rabbi.
Allah ba mu kunni na basira, mu ma almajira Allah ba mu karatu na tsoron Allah.
Amin ya rabbi.
Wannan Jamaluddin Yalwa ne yake magana daga West Africa Senior da ke Adanta.
Na'am, bismillah.
Na'am, malam, tambaya na ne ba mutum ne ke da arziki mai yawa, she zakka ya kama shi. Da zakka ya kama shi bai iya ya fite ba har ya mutu. To yanzu cikin dukiyan da magadan shi za su gadi, an fite zakkan sannan a rabin gado? Tambaya na kenan.
To, insha Allah mun riga mun yi bayanin wannan a baya, amma watakila ba ka nan ne, sai sa ka ji amsa ka taƙaice insha Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wake sannu ka dai, wake magana?
Ni ne Habiba Duduwa.
Na'am, Habibu Duduwa, bismillah.
Malam, ina da tambaya, na ce irin gadon wurin uwa ta rasu. Yasa ana raba gado maza ya fi na mata ko daidai ake rabawa?
Wato idan mahaifiya ta rasu. Na'am, to kin ji bayani insha Allah. Salamu alaikum. Mun rasa wannan.
Ta'ala Barakatuh.
Na'am, wake magana kuma daga ina?
Na hankuri, an Habiba ne daga Shukura Nasarawa.
Na'am, an Habiba, bismillah.
Allah ya kiyaye ku.
Amin.
Allah ya kare malam.
Amin ya rabbi.
Tambaya na ne, mutum ne dattijo ne yana da gidan kanshi. She ya haifu diya mace ɗaya. To yariyan kuma ba ta dai girma ba dai ta shiga ta bi yayinta. She wata ta duba shi har ya zo ya rasu. Da ya rasu za a raba gado, za a ba yariyan gado, ta ce a ita kuma ta duba shi saboda shi tana da share ciki. She ta ɗiba nata rabi ta bar ma yariyan rabi, saboda shi ina son malam ya min jawabi kan wannan.
Ita wannan yariyan ba ɗiyan shi ba ne.
A ita wanda ta riƙa shi ba diyar shi ba ne dai, ta duba shi dai ba kowa tare da shi.
To shi kenan.
To da Allah mishi rasuwa, yana da gida, she ta raba gidan biyu, ta ɗauki rabi ta ba yariyan kuma rabi.
Ladan dubanta kenan take so ta ce. To, insha Allah Sheikh ya yi bayani.
To, wannan Kuma tana da ainihin tana da gado ciki ko dai ta ɗiba ne da ƙarfi?
To shi kenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Mun rasa wannan akan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam, barkan ka da warhaka.
Barkan ki dai.
Malam, ni ne Kande Jamila, ni ma fuwa.
Na'am.
Allah ya saka muku da alheri.
Amin ya rabbi.
Allah ya biya muku aiki da kuka, Allah ya sa ku samu sakamako.
Amin, amin, amin ya rabbi.
To, malam, wata yariya ne aka yi ma aure. Gaskiya ta ce auren ta haifu yariya mace da namiji. She rai miji bai so ba, Allah ya kawo rasuwa. Wai mijin nan ya sayi kasa yana gini. She family mijin nan, she suka karɓi yaran. Wai umman shi na gari, sai sa su sun karɓi yaran. Su duba yaran, sai sa ita nan bata wuce aure ba. Sai sa ka ta taba komin gidan. Ta tafi, in Allah ta miji ta yaure musu ma sun duba yaran, yaran suka rayu. Daga in suka rayu suka kare, lokacin nan in tana so ta yi ta duba yaran, amma yanzu ba ta da komai cikin abin da mijin ya bari.
gado
Shi ne muke tambaya kama addini ya dace da wannan.
To, insha Allah Wa alaikum salam.
Mun gode, salamu alaikum.
Salamu alaikum, tambaya na ƙarshe.
Na ne.
Lafiya lau, na gajiya.
Ya hankurin na da tambaya malami, da yake ba batun
Na.
Batun azumi zan tambaya.
Batun gado muke yi.
Oh, to.
Eh.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Bara mu ba mutum guda layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
An gaishe ka, cikin sa'an ka kenan.
Namiji.
Saura kaɗan a kaze ka, sai ka Allah ya sa ka shigo.
Da rabo mu, ka san kwana biyu ba a jin mu, wato Mun yi, mun yi, mun yi ne muka kasa shiga.
Haka ne.
Wasu kuma ana buɗe muna layin nan fala.
To, ka gani.
To Allah saka muku da alheri.
Ga shaida kenan. Amin ya rabbi.
Duk inda Sheikh Ibrahim yake, Allah ya kiyaye shi, Mustapha Ibrahim.
Na'am. Amin ya rabbi. Amin, amin.
Ku kuma dukan ku baki dai Allah saka muku da alheri.
Amin, amin.
To, a taƙaice batun gado, gado, gado. Misali, da ne ya rasu ya bar uba.
Na'am.
Shi kuma uban ya bar da. Amma wancan mai gado shi ya tura su sannan baban shi. To amma shi ya bar da. In dan bai da gado kamar da kuke faɗi, to an bar shi sagaga da yake bai da wani gida, wani gida na wani uba wani wuri da zai samu ya manage rayuwar shi. An ƙyale shi ne haka ya te kawai?
Shi wa, shi ɗansa?
A mai wani ihsani.
Bayanin ka bai fito ba. Na'am, ban fahimta ba gaskiya.
Misali, ubana ya haife ni ko ya haife mu muna da yawa. To yana da arziki, amma a waye gari sai ni na rasu na bar ubana.
Eh, ka riga mahaifinka rasuwa. Amma kana da ɗa, okay, na
Ina da da. To wasu na cewa wannan da bai da gado.
Eh, saboda ka riga.
To kuma bai da gado, an bar shi sagaga haka ya ta wahala wani wuri. Tun yana ƙarami har ya girma cikin wannan wahala, ko dai a'a ya dace a yi mai wani ihsani wannan gida, don bai da wani gida da zai je da ya fi wannan gida.
To shikenan.
Wasu da muna ganin cewa ta kuntata musu, ana ta munana ma waɗannan yara.
Su ba su da gado.
Ya dace.
Eh, to.
Allah sa mu dace.
Amin ya rabbi. Insha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To da wannan tambaya za mu rufe, za mu naɗe tabarman shirinmu na yau insha Allahu, sai ku kasance da mu shirinmu na gaba sati mai zuwa, za mu ci gaba daga inda muka tsaya kuma za ku ji amsoshin tambayoyinku. Kafin rabu da ku, Hafsat Kadir English na cikin gida insha Allahu, idan mun gama za ta yi shiri tare da wato Sheikh Abdulrahman Yaƙi daga ƙasar Amurka game da zamantakewar iyali. Domin haka kada ku yi nisa da akwatunan rediyon ku. A madadin Abdullah Shamun Bako, Malam Hamis da muka tafiyar da wannan shiri, da kuma wato Audu Zahid da ya kula muna da na'ura daga can Kumashi, a nan Accra kuma muna da Paul, ni Idris Abdallah Bako nake cewa salamu alaikum.